Yadda ya tsaya da gaskiya, Allah ya ɗaukaka shi, ya sa ya gama lafiya lau, ga yadda abin nashi yake. Wato mun faɗa muku tun farko jiya cewa Annabi Idris duk rana azumi yake yi, ko kuma duk dare sallah yake yi. Yakan samu ɗan lokaci ya kwanta ya bacci kuma ya tashi ya ci gaba da sallah. Amma duk rana na duniya azumi yake yi, kuma idan rana ta faɗi yakan yi buɗe baki. To kullum mala'iku suna tashi da ibadan mutane a tafi da shi. Waɗanda in suka mutu suka bar duniya, inda suke ibada kullum sai wajen yayi kuka, sai Ubangiji ka kashe wani kuma ba wani mai ibada irinsa a wannan wuri. Har Allah na yi waɗansu mutane gori, yana cewa irin mutanen da ba su riƙe addinin Allah ba da gaskiya, ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ard. Sama ba ta yi kuka ba don mutuwan irin waɗannan mutane, ƙasa ma ba za ta yi kuka ba don mutuwansu. Kenan wato da rayuwarsu da rashin rayuwarsu ma sawa'un alaihim, duk ɗaya ne. Amma idan bawan Allah na ƙwarai mai addini, inda yake zama ya karatu, inda yake zama ya sallah, inda yake zama ya kaza, baya nan lokacin ya zo sai wajen ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, da wani na nan da ya yi ibada, da ya bauta wa Allah a wannan wuri. To mala'iku suka tafi da ibadan mutanen duniya duka, sai a taras ibadan Annabi Idris shi kadai kawai ya fi na duk sauran mutanen duniya. Mala'iku sai suna ta al'ajabi, har mala'ikan mutuwa ya roki Allah izini, ya ce Ubangiji kai mini izini mana wannan bawan naka in tafi in je in ziyarce shi. Allah ya ce to na yadda ka tafi, amma ka je a suran mutum. Ko ya taso ya zo ya same shi a suran mutum. Ko da ya zo sai ya samu yana cikin sallah. Da ya sallama sai ya masa sallama kuma, da ya gama da ya ida sallah sai ya masa sallama, ya amsa suka gaisa. Daga ina? Ya ce ai ni bakonka ne. To barka da zuwa, barka da zuwa, suka gaisa. Ya kawo masa abinci bai ci ba, ya kawo masa ruwa bai sha ba. Inda ya aje abincin haka ya zo ya kwashe ya koma da shi. To shi duk rana fa an ce yana azumi ko? In rana ta faɗi zai yi buɗe baki, baƙo bai cin komai. Duk dare kuma yakan kwana yana sallah, amma yakan samu lokaci ya kwanta ya bacci. Baƙon nan ko gengedi baya yi, baya ci, baya sha, baya bacci, baya gengedi. Ina nan kuma zaune kamar an kafa shi a wajen. Saboda haka da aka samu kwana uku sai al'amarin baƙon nan ya damu Annabi Idris. Sai ce masa baƙo ina da tambaya. Sai ya ce menene? Sai ya ce shin kai kuwa mutum ne? Don Allah na tambaye ka. Ya ce ka tambaye don Allah, ni ba mutum ba ne. Wato wannan ina muna muƙaddama akan karatun da muka yi jiya ko inda muka kwana. Wato muna wani abu kamar tamhid. Kun sani akwai class teacher a nan ko malamin boko, in zai karantar da subject sai ya shirya da tsarin yadda zai karantar ma din tukun. Kuma abin da ya karantar jiya in ya zo yau ba zai ci gaba ba, sai ya tunatar da mutane ga abin inda muka kwana jiya, domin sai ya dora. Zai yi wani ya manta. Shine introduction kenan. To saboda haka Annabi Idris sai ya tambayi wannan mutum, ya tambayi wannan bako nashi. Sai bako ya ce ni ba mutum ba ne. Menene kai? Ce ni mala'ika ne. Ya ce haka ne. Wani irin mala'ika? Ya ce na mutuwa. A gida na har kwana uku. Ya ce eh. Sai ce to wai yanzu mala'ikan mutuwa aikin ka karɓar rai? Ya ce ƙwarai. To zaman ka a nan ka karɓi rai kuwa? Ya ce a rayuka kai. Aiki na ina yi ai ba za ka sani ba. To na ga baka je ko ina ba ne. Ya ce eh, ai rayukan halitta a gabana kaman abinci ne haka ajiye abu, kaman ƙwarya ne haka da abinci iri-iri ciki, da su biskit, da su alawa, da su menene, su cingam, su minti, su menene. Kaga in kana buƙatan ci kawai ka ɗauka wanda kake so ka ci. To haka nan rayukan halitta yake a waje. Sai ce haka ne. Sai ce to baka ci komai ba? Ya ce ai mala'iku ba mu ci ba mu sha. Sai ce to yanzu tun da yake mun riga mun saba kuma mun zama abokai, kwana uku ba wasa ba. Ya ce abin da nake so da kai, ina so in mutu, a karɓi raina in mutu, kuma bayan na mutu a raya. Sai ya ce ai Allah bai ce an karɓi ranka ba, Allah ya ce karɓi ranka ko inda muka kwana jiya kenan ko. Shi kenan sai mala'ikan mutuwa sai karɓi ran Annabi Idris. Da ya karɓi ransa kuma sai Allah ya raya shi. Sai ya tambaye shi ya ce Idris, yaya kaji zafin fitan rai? Sai ya ce subhanallah, ai kamar a kama dabba ne da ranta, da ranta ba a yanka ta ba, a ce ana so a feɗe ta a raba ta da fatan jikinta. Kamar kai ɗin ne a kama ka a ce ana so a feɗe ka a raba ka da fatan jikinka. Sai ce ai kaman wato a saren da takobi ne mai kaifi sau 70,000. Sai ce har da wannan sauƙi da nema, ai ban taɓa sauƙi irin naka ba. Sai ce to yanzu mala'ikan mutuwa tun da an karɓi raina kuma Allah ya raya ni, abin da ya kamata a kai ni jahannama in je in gani mana, sai in zo in ƙara tsoron Allah kuma sosai, domin irin abin da ka gani da idonka ya fi a baka labari. Sai ce to Allah bai ce an kai ka ba, Allah ya ce kai shi. Aka ɗauke shi aka kai shi jahannama.
Akwai wanda mabuɗai na jahannama ke hannunsa, wani mala'ika ne ana kiransa Malik. Saboda haka shi wannan Malik ɗin nan sai ga mala'ikan mutuwa ya zo tare da wani bako. Sai ya ce wannan shine Annabi Idris, Allah ya ce in kawo shi a buɗe jahannama ya gani. Shikenan aka buɗe. Annabi Idris da leƙawa sai da ya faɗi ya suma. Ya ga jahannama kawai tana cin kanta, ya rasa yadda zai yi, tsoro ya firgita kawai sai ya faɗi ya suma. Da ya farka sai ya ce kai, Allah ya yi tanadi a nan ga makiyansa, Allah ka tsare mu daga jahannama. Shikenan sai ce to yanzu mala'ikan mutuwa abin da ya kamata a yi, a kai ni aljanna mana, kuma ka ga dai an karɓi raina an raya, an kai ni jahannama na gani, ya kamata kuma a kai ni aljanna in je in ga ni'imomi da Allah ya wa bayansa aljanna don in zo in ƙara bin Allah sosai. Allah ya ce shi mala'ikan mutuwa ya ce Allah bai ce a kai ka ba, Allah ya ce kai shi. Aka ɗauke shi sai cikin gidan aljanna ko sai kofan aljanna. To akwai wani mala'ika wanda mabuɗai na aljanna ke hannunsa, sunansa Ridwan. Ya masa bayani cewa wannan shine Annabi Idris, kuma Allah ya ce a zo a buɗe aljanna ya shiga ya je ga abin da ke ciki, sannan kuma ya fito. Aka buɗe shi kenan sai ya shiga. So suna tsaye tunda ba mai iya shiga sai da izinin Allah, Allah ya masa izini ne ya shiga. Shikenan ko da ya shiga cikin gidan aljanna, zai fito yau, zai fito gobe, zai fito jibi, suka gaji da zama dai ba su gan shi ba. Shi wannan mala'ika ya yi ta kira, Idris ka fito in koma da kai inda na ɗauko ka mana. Sai ya ce in fito in je ina? A sai dai ka koma kai kadai. An yi an ya fito yaƙi. Sai shi wannan mala'ika mutuwa ya ce to Ubangiji kaga halin da muke ciki da bawanka. Allah ya ce ina ruwa nan kana son shari'a, a turo muku alƙalin mala'iku. Aka turo alƙali Idris ya fito ga alƙali a bakin ƙofar aljanna, ga wannan mala'ikan mutuwa ya fito don a yi shari'a. Ya ce ku dai shari'a, kuna daga wajen na daga ciki. Shikenan inda mu kwana jiya kenan ko? To za mu ci gaba kuma yanzu. Saboda haka sai aka ce to ya fito, ya zo bai fito ba yadda ina daga ciki ina magana suna ji. Ba ka fito bai ce ba ni fitowa, ko dai shari'a ina ji. Sai ce to kai ka tambaye shi, tambayi wannan menene aikinsa. Ya ce mala'ika ne. Mala'ikan me? Ya ce mai karɓar rai. Ya karɓi raina ko bai karɓa? Tambaye shi. Kai ka karɓi ransa? Ya ce na karɓa. Ya ce to Allah a cikin littafinsa ya ce kullu nafsin ne?
كل نفس ذائقة الموت.
Ya ce kowace rai sai an ɗanɗana mata wato fitar, sai an ɗanɗana mata ainihin mutuwa. Kowace rai sai ta ɗanɗani ainihin wato mutuwa. Ni shi ya karɓi raina kuma shi ne mala'ikan mutuwa. Na ji zafin mutuwan ko ban ji ba? Har ya tambaye ni shin ya na ji zafin mutuwa? Kuma Allah a cikin littafinsa ya ce ba mai shiga aljanna sai ya bi ta kan jahannama. Ya ce wa in minkum
وإن منكم إلا واردها.
Ya ce ba wanda zai saura daga cikin ku ya ku bayan Allah illa wariduha, sai ya bi ta kan jahannama. Ya ce ni ba ma ta bi ta kai ba sai da aka buɗe na shiga na gani. To kuma Allah ya ce idan 'yan aljanna sun shiga aljanna har abada ba za su fita ba. Ya ce wa ma hum minha
وما هم منها بمخرجين.
Ya ce 'yan aljanna in sun shiga aljanna ba za su fita ba har abada, sun dawo kenan ciki. To an fito in je ina? Saboda haka kaga ya yi free ko?
Kaji dan izala ko? Sarkin hujja.
Ya kawo hujja, ya kawo hujja. To saboda haka yanzu Annabi Idris an ce yana nan cikin gidan aljanna. Wasu kuma suna cewa ina sama ta huɗu, wasu suna cewa ina cikin gidan aljanna ne, ya shiga cikin gidan aljanna nan kuma da ransa. Shine Allah yake cewa wa zakur ya Muhammad, ka ambata wa al'ummanka fil kitabi, a cikin littafin Alqur'ani, Idris, labarin Annabi Idris.
إنه كان صديقا نبيا.
Shi Annabi Idris innahu kana siddiqan, mai tsananin gaskiya ne cikin imaninsa, cikin addininsa, nabiya kuma annabi ne. Na'am.
ورفعناه مكانا عليا.
Saboda riƙe addininsa da gaskiya, wato saboda ainihin wato riƙe addininsa da gaskiya da kuma gaskiyan da yake cikin maganganunsa da ayyukansa, wa rafa'nahu, Allah ya ce sai muka ɗaukaka shi makanan aliya, muka kai shi wato matsayi maɗaukaki. Huwa hayyun, yana nan raye, fi samai, a cikin sama, arrabi'atun ta huɗu, aw sadisa ko ta shida, aw sabi'a ko ta bakwai. Ya abudullah, yana bautawa Allah ma'al mala'ika, tare da mala'iku, aw fil jannati, ko ina cikin gidan aljanna ne. Na'am.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح.
Ulaika, to waɗannan annabawa da aka kawo kissan su tun farko, tun daga kan Annabi Zakariya da Annabi Yahaya ko da Annabi Isa ko, sannan kuma da Annabi Harun da Annabi Musa da Annabi Ismail da Annabi Idris ko da Annabi Ibrahim, Sai Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa, min zuriyati Adam, kuma duk suna daga cikin zuriyar Adam ne inji Allah. Na'am.
وممن حملنا مع نوح.
Daga waɗanda muka ɗauka kuma cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuhu.
ومن ذرية إبراهيم.
Daga cikin zuriyar annabi Ibrahim akwai annabi Isma'ila da annabi Ishaqa da annabi Yaqub.
وإسرائيل.
A cikin zuriyar annabi Isra'il, wato annabi Yaqub kenan, ce Isra'il shine annabi Yaqub. Ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan bawan Allah, ma'anan Isra'il wato abin nan bawan Allah, kamar Maryam ne a ce baiwar Allah. Isra'il wato bawan Allah, ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan bawan Allah, wato annabi Yaqub. Huwa Yaqub shine annabi Yaqub.
وممن هدينا واجتبينا.
To cikin zuriyar annabi Yaqub shine Isra'il kenan akwai annabi Musa da annabi Harun da annabi Zakariya da annabi Yahaya da annabi Isa. Wa mimman hadaina, daga waɗannan da muka ainihin wato shirya kuma waje tabaina muka zaɓe su. Na'am.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا.
To irin waɗannan mutane idza tutla alaihim ayatul rahman, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, ayoyin Alqur'ani, ba sa girman kai, ba sa nuna cewa su suna sama da Alqur'ani. Karru sukan faɗi ne sujadan, suna masu kankan da kai, suna masu sujada, wa bukiya kuma suna masu kuka, haka suke yi. Na'am.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
To bayan waɗancan bayan Allah na ƙwarai kuma sun tafi, sai aka samu waɗanda suka zo kuma a bayan su, su kan aikin su ba na ƙwarai ba ne. Fakalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu waɗansu mamaya kuma a bayan waɗancan suka maye kuma gurbin waɗannan din, gurbin waɗancan, su kan aikin su aba'us salata, suna tozarta sallah ne, bitarkiha ba sa yin sallah, kal yahudin kamar yahudawa, nasara da ainihin wato nasara. Na'am.
واتبعوا الشهوات.
Sai suna bin irin abin da zuciyarsu ya ƙawata musu na sha'awa na cikin zuciyarsu min al-ma'asi, na aikin sabo, shine suke so kawai.
فسوف يلقون غيا.
To irin waɗannan mutane fa saufa da sanu inji Allah ya laƙauna gayya, za su gamu da gayya. Wato gayya ɗin nan huwa wadin wa huwa wadin, wani irin rami ne, rijiya ne a cikin jahannama, wato Allah zai jefa su ciki. Wannan a cikin jahannama fa wato rijiyar yake, a cikin jahannama rijiyar yake. Wannan rijiyar an ce in ka ɗauki dutse misali, kana bakin rijiyar ka jefa, kamin ka ji faɗawan dutsen cikin rijiyar sai ka yi kwana sai ka yi shekara 70 a nan, sannan can tukun sai ka ji faɗawan dutsen a cikin rijiya. To irin mutanen da suke tozarta sallah, suke bin son zuciyarsu ba abin da Allah ke so ba, suke tsoron wasu mutane, suka ki tsoron Allah, suke tsoron wasu mutane, suke yin irin abin da zai bata zuciyar, abin da zai gyara zuciyar mutane alhali Allah bai so, to haka Allah zai musu. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا.
Waye ba zai shiga cikin wannan mummunan wuri ba illa man taba, sai mutumin da ya tuba, wa amana kuma ya imani, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai. Na'am.
فأولئك يدخلون الجنة.
To irin waɗannan kan a'a suna shiga cikin gidajen aljanna inji Allah.
ولا يظلمون شيئا.
Ba za a rage musu komai ba cikin abubuwa da suka aikata na alkhairi.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Wato aljanna ce, aljannatu adana, aljanna zama za su shiga. Allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, wacce Allah mai rahama yawa bayinsa na kware alkawarin shiga bil ghaib, kuma alhali ba su ganta ba suka yi imani. Na'am.
إنه كان وعده ماتيا.
Innahu shi ubangiji kana wa'aduhu ma'tiya, alkawarin sa wato mai zakkuwa ne, mai zuwa ne.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Idan yan aljanna suka shiga aljanna la yasma'una fiha lagawa min al-kalam, ba sa jin wani yasasshen magana cikin gidan aljanna, magana zai ta musu da hankali har abada ba sa ji. Me suke ji?
إلا سلاما.
Sai gaisuwa kawai min mala'ikatin daga mala'iku alaihim gare su, aw min ba'dihim ala ba'din, koko daga shashi zuwa ga shashi ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wato wannan ita ce gaisuwan yan aljanna kenan. Na'am.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Walahum rizquhum, abincin suna nan, wato arzikin suna nan fiha cikin gidan aljanna nan zai riƙa zuwa musu bukuratan wa ashiya, safiya da maraice, duk abin da suke so wato ina nan. Ai ala qadrihi ma fi dunya wa laysa fil janna naharan wala lay, cikin aljanna babu dare babu rana, bal daw'uhu daw'un wa nurun, wato haske ne kawai da kuma ainihin wato ƙarin haske kuma har abada. Na'am.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilkal jannatu, wancan aljanna da aka muku labarin ta ɗin nan fa, wato kaku tsammanin ko ana shiga ne haka nan kurun, sai an yi aiki, wato sai an daure an yi haƙuri akan bin Allah. Wato tilkal jannatu, wannan wancan aljanna da aka muku magana, allati nurithu min ibadina, wacce muke gada da ita ga bayinmu, man kana taqiya, mai bin dokokin mu ne. Sai mutum ya tsaya wa hanyar Allah, ya tsaya wa Qur'ani da sunna, yana bin dokokin Allah ya samu shiga aljanna. Na'am.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
To akwai lokacin da Jibril ya kwana 15 bai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kwana 15 bai zo da wahayi.
Kullum ko wahayi na sauka, kullum wahayi na sauka. Annabi sai da kwana 15 bai ce wa mutane kala ba. Sai kafirai suna ce yawwa, a inna rabbahu wada'ahu wa qada wa qalahu. Ai Ubangiji nashi ma ya gaji da shi. Wa qala ya manta da shi, ya yi ban kwana da shi. Kaga yanzu ko aike ma yanzu rabon shi da ce Allah ya ce kwana nawa. To Allah ma ya gaji da shi. Eh, sai Allah ya rantsuwa ya ce me ya ce wa duhe ko?
والضحى.
Na'am.
والليل إذا سجى.
Allah ya ce wa duha, ina rantsuwa da ainihin wato hantsi lokacin da rana ta fito, a lokacin hantsi ina rantsuwa da wannan lokacin, domin lokacin kowane halitta kuma ya tashi ina neman abinci. Wallaili idza saja, ina rantsuwa da dare lokacin da ya duhu, lokacin da dare ya duhu kuma wato lokacin akwai waɗansu halittu suna fita suna yawo cikin dare kamar aljannu da sauransu. Lokacin kuma bayan Allah mutane kowa na kwance yana bacci. Inda Allah ya ga dama a wannan baccin duk sai a tafi lahira a mutu. Ka fito cikin dare ka ga kamar duk an mutu ne. Wake da tasarrufi a lokacin? Allah. Wani lokacin Allah kaɗai san waɗansu bayi kuma da suke fita. Lokacin masu sharri kuma suke yi, a je nan a yi mitin, a je nan a yi mitin, a je nan a yi mitin. Abin da ke aukuwa cikin daren nan Allah ya ce ina rantsuwa da shi, ba wanda ya sani sai ni, in ji Allah. Sai kuma me?
ما ودعك ربك وما قلى.
Sai Allah ya ce ma wadda aka rabuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma kala bai kika ba. Su suke cewa Ubangijinka ya ban kwana da kai ya kika, bai turo mala'ika ma zuwa wajenka, Ubangijinka bai haka da kai ba. Na'am.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Kuma Allah ya ce wallahi abin da Allah zai baka a lahira na lada da ɗaukaka da karama a lahira ya fi irin abin da ya baka a nan, ya fi irin abin da ya baka a nan duniya.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Sai ya ce wala sawfa yutika rabbuka, da sanu Ubangijinka zai baka duk abin da kake buƙata a lahira, fatarda, sai ka ce kai kaya ya ishe ka tukuna.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Sai Allah ya dawo kuma na tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk abin da su maka kada ka damu. Alam yajidka yatiman, ba mu same ka maraya ba, fa'awa sai muka tattaro ka muka hada ka da baffanka. Maraya kake, babanka kamun ka zo duniya kana da wata 6 a cikin jatumanka babanka ya mutu. Bayan jatumanka ta haife ka da shekara 4 ta bar duniya, kana maraya. Allah ya ɗauke ka kai ka hannu wanda shi ne ya tsare ka. Ba mu same ka maraya ba, fa'awa sai Allah ya tattaro ka ya kawo ka inda aka riƙe ka da kyau. Na'am.
ووجدك ضالا فهدى.
Allah ya ce Ubangijinka bai same ka ba balan, baka da shari'a, baka da littafi da kake bi mai nuna ma cewa Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce ayi kaza. Fahada, sai Allah ya shirya da kai baka littafin Alqur'ani wanda ya gagari duniya, komai ilimin mutum ba zai iya rubuta wannan littafi ba. Allah bai maka haka ba. Na'am.
ووجدك عائلا فأغنى.
Allah bai same ka talaka ba, ailan talaka, fa agna, sai Allah ya wadata ka. Na'am.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Sai Allah ya ce to fa ammal yatima, maraya, fala ta kada ka masa, kada ka masa, wato kada ka zalunce shi, kada ka masa qaharu. An maraya ya mutu an ɗauki dukiyansa an baka domin ka riƙe, in ya girma ka bashi, to kada ka zalunce shi. In kai haka Allah zai kama ka. In an gaya wa annabi haka, ballantana sauran mutane. Magana ake da annabi amma ana nufin da sauran mutane, don annabi ba zai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila, idan mutum ya zo wajenka da damuwa ka taimake shi akan wani abu da ya same shi, kana iya ga wato kana da halin ka taimaka masa, falatan har kar ka masa tsawa. Da ya zo wani eh Allah kaza da kaza da kaza, kai da Allah haba ni kun dame ni, ni ne kadai dan izala ne. Gogore eh shine da an zo ka taimaka Alhaji, za a gina masallaci, za a gina makaranta, za a yi kaza, kai da Allah haba, eh ni ne kadai dan izala. Wato amma sa'ila, mai tambaya in ya zo ya tambaye ka cewa ka taimaka masa da wani abu, kana da halin ka taimaka masa, falatan har kada ka masa tsawa. Ko kuma wa amma sa'ila, in kai malami ne wani ya zo ma tambaya akan abin da bai sani ba na addini, ko da tambayan akwai wauta ciki, falatan har kada ka masa tsawa. Na'am.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa amma bi ni'mati rabbika, amma ga ni'imar da Ubangijinka ya maka, fa hadith, wato ka nuna, ka yi magana, fa hadith, ka yi zance. Wato Allah yana so in ya baka ni'ima ya ga alaman ni'ima nan a wajenka. Idan Allah ya baka arziki na so ya ga alaman hutu a jikinka, ya ga kana sa sutura mai kyau, ka kwanta a gida mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka auri mace kyakkyawa, ƴaƴanka a ganta sutura mai kyau, kana cikin rufin asiri. Amma kada Allah ya baka abin da zaka huta, kai baka huta ba, sai Allah ya la'anci dukiyar naka, ya la'anci rayuwanka ma, sai ka kullum kana cikin wahala ne. To saboda haka a nan sai suna cewa ah ai Ubangiji nashi ma ai yayi kaza, wato yayi ban kwana da shi ya ki shi. Shine Allah yake cewa a'a ba haka ba ne. Ko shine wato ana cikin wannan hali sai ga Jibril kuma ya sauko. Kwana 15 na cika sai ga Jibril. Sai manzon Allah ya ce masa ma yamna'uka an tazurana ayyaman, me ya hana ka ziyarce mu yau kwanuka wajen 15 ba mu ganka ba lafiya? Sai mala'ika Jibril ce masa me?
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Yace ai ba muke kawo kanmu wajenka ba, sai an turo mu, sai Allah ya ce mu zo. Wa ma natanazzalu, ba ma saukowa, illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Allah bai ce mu zo ma zo.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Duk irin abin da ke gabanin mu na al'amarin alkiyama da abin da muke bayan mu na al'amarin duniya da abin da ke tsakanin su, wato Allah shi ya sani. Na'am.
وما كان ربك نسيا.
Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ba ya mantuwa ba ne, bai manta da kai ba, yana sane da kai. Lokaci ne da ya kamata ya turo ni bai turo ba, haka yasa baka gani ba. Na'am.
رب السماوات والأرض.
Ubangiji wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya ke auko ni, ake aiko da littafin Alkur'ani zuwa gare ka ɗin nan don ka shirya da duniya. Rabbu samawati shine ubangijin sammai, wal ardi da kuma ƙasa. Na'am.
وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa kuma, fa abudu, saboda haka bauta masa ya kai dan adam. Kuma wastabir, ka ɗauki haƙuri, li ibadatihi, wajen bautan Allah. Bautan Allah sai da haƙuri. Ko azumin in mutum bai haƙuri ba zai iya ba.
هل تعلم له سميا؟
Hal ta'lamu lahu samiya, shin ka taba jin wani mai suna irin na Allah tunda kake yawo a duniya? Ka taba jin wani da suna Allah? Babu. Ko ka ji sunansa Ar-Rahman. Wata mata ta haifi da, sai ta sa wasu dan suna Ar-Rahman. Aka ce ki canza wannan sunan sifa Allah ne fa. Ta ce a'a, Ar-Rahman sunansa. Ta ajiye dan kurun, ta zaga bayan gida, kan ta dawo sai ta samu dan yana cin wuta. Ta sa masa sunan da ya fi ƙarfin sa. Na'am.
ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Wa yaqulu al-insanu, mutum kafiri zaka je yana cewa a idan ma mutu, sun yanzu in na mutu, la sawfa ukhraju hayya, wai Allah zai tada ni kuma ranar alkiyama raye bayan na mutu an binne ni cikin ƙasa, na rugurguje kashi, na rugurguje, na zama ƙasa gaba ɗaya, wai Allah kuma zai tada ni filin alkiyama ya mun sakayya akan abin da na aikata a duniya. Ayan an mutu ba tashi. Saboda haka sai dai ayi abin nan kawai tanasubul arwah, reincarnation ɗin nan da turawa suke faɗi, haka suka ɗauka za a yi ta yi. Na'am.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Sai ya ce awala ya zakuru al-insanu, shin mutum bai tunani anna khalaqnahu, mu ne muka halicce shi, min qabl wa lam yakun a lokacin bai zama komai ba, daga digon mani muka halicce shi. A sai wanda ya kago halittanka ba tare da ya ga halittan wajen wani ya kwaikwaya ba, da hikimansa da basiransa da iliminsa ya kago halittanka, bayan ka lalace ya mai da kai shine aiki. Yanzu bature da ya kago mota da hikimansa, mota don ta faɗi ta kwararrabe, a sai ya zo ya tada ita, aiki ne? Haka ba aiki ba ne. Na'am.
فوربك لنحشرنهم والشياطين.
Allah ce to ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, wa fihi tashrifan lahu sallallahu alaihi wasallam, akwai ɗaukaka ga manzon Allah. Fa wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanahshurannahum, sai na tada kafirai gaba ɗaya. Na'am.
والشياطين.
To da su da shedanu waɗanda suka halakar da su, suka hana su bin hanya ta, zan tada su da su da shedanun gaba ɗaya.
ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Sannan in sa a halatto da su gaba ɗaya, a kawo su daura da jahannama, a gurfanar da su gaba ɗaya a bakin jahannama. Ga jahannaman tana ci, ga sunan gurfane a bakin jahannaman tukun. Sai kuma me?
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Sannan ga sunan gurfane, sai kuma ga masu tsananin taurin kai, masu batar da mutane daga cikin su, sai ya ce thumma lananzi anna, sannan sai mu fisge, mu cire, min kulli shi'atin, daga cikin kowace ƙungiya, firqatin minhum, kowace ƙungiya daga cikin su, sai mu zabi ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, masu tsananin jarumtaka wajen yi wa Allah fito na fito, wajen kin Allah, sai a fara tsame su ana jefawa cikin jahannama, sauran ƙananan suna gani. Na'am.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Sai ya ce thumma nalhanu, kuma lallai haƙiƙa mu ne alam mafi sani, bil ladina hum aula bi hasiliya, ga waɗanda suka cancanci su ƙonu da jahannama, mu muka fi kowa sanin su, inji Allah. Kun gani cikin wannan wata na Ramadan Allah yana yanta bayansa kowane rana. Da can sun cancanci zama a cikin jahannama ne, musulmi ne kuma sun cancanci zama a cikin jahannama. Kowace rana albarkan watan azumi, wadda Allah a cikin watan azumi ya saukar da littafin Alkur'ani, a cikin watan azumi ya saukar da Lailatul Qadri, a cikin azumi Allah ke ina yakan yanta bayinsa waɗanda da can ƴan wuta ne 70,000.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Mu ne muka saukar da wannan littafin Alkur'ani cikin dare mai albarka, inna kunna munzirin, mu masu gargaɗi ne, inji Allah.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Kuma akwai wani abin da Allah ke yi cikin wannan wata na Ramadan. Kun ga a cikin wannan wata na azumi Allah ya saukar da Alkur'ani, a cikin wannan wata na azumi Allah ya saukar da daren Lailatul Qadr wanda ya fi dare 1000 a wajen Allah. Sannan a cikin wannan wata na azumi Allah yake budget. Government tana budget duk shekara ko? Eh? Ko a January ne ko menene? A yi budget. Eh to kowace department a ce za a kashe mata miliyon kaza, ko health tana da miliyon kaza wajen abin nan agri menene su ilimi da sauransu.
To Allah a wannan dare yake budget, daren Lailatul Qadari, lokacin Allah ke budget ɗinsa, irin abin da zai faru tun daga ranar zuwa shekara, Allah ya riga ya gama kawai. Wani zai yi arziki, zai zama shugaba, zai zama kaza, zai yi aure, zai aiku, zai yi kaza, zai je wuri kaza, Allah ya riga ya gama.
أمرا من عندنا.
Wannan umarni ne daga wajen mu, inji Allah. Allah ya riga ya gama. A wannan lokacin Allah ke budget ɗinsa. Allah ya riga ya ka mai arziki, tilas sai kai arziki. In wani ya zo ya ce ba za ka yi ba, sai Allah ya buge shi. In Allah ya ce ga wani matsayi sai ka taka, dole sai ka taka. In wani ya ce kar ka taka, to ina so ya halaka kanshi ne kawai. Saboda haka Allah a lokacin yake abinsa. Sannan kuma a cikin watan azumi kowace rana Allah yana yanta musulmi 70,000 da sun cancanci zama a wuta ne, albarkan wannan watan sai Allah ya gafarta musu. Allah ka gafarta mana. Sai kuma me?
وإن منكم إلا واردها.
Sai ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wanda zai shiga daga cikin ku ya ku mutane illa wariduha, wato sai ya shiga, sai ya bi ta kan jahannama, sannan in zai shiga aljanna shiga kuma ya fada ciki. Wato a filin alkiyama Allah ya tada bayansa, ga aljanna can, ga kuma ainihin jahannama, ga kuma sirati. Allah ka gafarta mana. Wato sirati ɗin nan an ce kaurinsa kaman isgan doki ne, kaurinsa sililin isgan doki guda ɗaya, kuma ina da kaifi wane takobi. Kuma sirati ɗin nan wato ana zuwa a gitta shi ne akan jahannama. Kamar zaka tafi ƙetaren waya da yake bari muku misali, kamar zaka je ƙetaren waya ba sai ka hau kan gada ba ko? Don Allah gada nan in kana kan shi in ya rushe ina zaka fada? Kogi cikin Benue. To haka Allah zai zo gitta sirati, kasan jahannama ce. Allah ce to kowa ya tsallaka, kuma tilas kowa sai ya bi ta kan siratin nan kamin ya je can. Wasu sun hau kai sai su fada sun tafi kenan. Allah ka kiyaye mu, Allah ka gafarta mana. Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wa in minkum, ba wanda zai shiga daga cikin ku illa wariduha, sai ya bi ta kan jahannama. Kana ala rabbika katman maqdiya. Wannan wato illa wariduha ai dakhiluha, sai ya shiga cikin jahannama. Kowa bai shiga aljanna sai ya shiga ta jahannama. Ah, domin yanzu in ka zo kawo kan gadan nan ka tafi ƙetare, ai kaman ka shiga ta kogin ne, amma kuma ta sama. Wato baka iya gane cewa ka bi ta kan gada ne sai ka sauka lafiya, sai ka ce kan gada na bi. Da ka fada kuma cikin shikenan. Allah shi kiyaye. Kina ke cewa wa in minkum, ba wanda zai shawara daga cikin ku illa wariduha, sai ya bi ta kan jahannama. Kana ala rabbika katman maqdiya. Wannan al'amari ne wanda Allah ya riga ya hukunta, ya zartar da haka nan dole sai ya faru. Allah ka ba mu ikon tsallakawa cikin sauƙi. Na'am.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Sai ya ce thumma nunajji alladhina taqaw, sai mu tseratar da waɗanda suka bi dokokin mu suka tsaya kan Qur'ani da Sunna, su ba su shirka ba su kafirci, sun ne sun ci miyagun ayyuka. Wa nazaru zalimina, sai mu bar azzalimai mushrikai masu yi Allah jaruntaka, an ce abu kaza ba kyau su tsaya suna yi wa Allah, sai mu bar su fiha cikin jahannaman nan jufiya gurfane. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات
Me yasa za a bar su cikin jahannaman nan? Ga aikin da suke yi. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan duk sanda aka karanta musu ayoyin mu bayyinatin, bayanannun ayoyi sun an karanta musu sun gane abin nan ga yadda Allah ya ce, me suke cewa?
قال الذين كفروا للذين آمنوا
Waɗanda suka kafirta suka ƙi abin da Allah ya ce, sai su gaya waɗanda suka yi imani da abin.
أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Sai ce ai ku kun riƙe addini saboda talauci ne, inda kuna da harka ku tsaya kuna wannan harka, kuna wannan kullum magana addini magana addini, ai ba ku da harka ne shi yasa. Ayyul fariqaini, shin waye daga cikin kungiyoyi guda biyu, nahnu mu ne am amtum ko ku, khairun maqama, wanda yafi wato ainihin matsayi, yake da babban matsayi, wa hasan nadiya kuma yake da jama'a. Don ba ku da matsayi ku ba abin nan, abin da kuke faɗin wannan magana, don ba ku da arziki ne, ba ku da jama'a, ba ku da kaza. Inda kuna da shi yaushe ba ku tsaya kuna wannan hidiman jama'a kurun da ya ishe ku, yaushe za ku tsaya kuna abin nan harka na addini kullum. Na'am.
وكم أهلكنا من قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Sai Allah ya ce wa kam sau da yawa a halakana mun halakar qablahum gabanin su min qarni, wato sanctuary alqaryu, mun halakar da waɗansu alqaryu a gabanin su, wato waɗansu al'umomi. Wa kam sau da yawa a halakana mun halakar min qablahum gabanin su min qarni, wato abin nan karnoni, mun halakar da waɗansu karnoni a gabanin su. Wa ahsanu asasan, waɗannan sun fi su yawan dukiya, wa mata'an da kayan jin daɗi, wa ri'iya da kuma ainihin abin nan manzaran hasanan, wato ainihin magana mai kyau, rayuwansu da ƙasansu da irin decoration da suka yi wa ƙasansu da arziki da Allah ya ba su da jin daɗi da suka samu, wato waɗannan mutane ba su kai na waɗancan ba, amma da waɗancan da suka ki Allah sai muka halakar da su kuma. Haka ma halakanahum
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا
sai Shine yake cewa fa kama halakanahum, kamar yadda muka halakar da su likufrihim saboda kafircin su, nahliku haula'i, haka za mu halakar da waɗannan ba. Sai kuma me?
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Kuma ce da su man kana fi dalalati, wanda ya zan cikin bata, falyamdid lahu rahmanu madda, sai Ubangiji ya kara masa batan nan, wato ya ta shiga cikin batan din, tunda shi ba son shiriya, wanda ya kasance cikin bata kuma baya so ya shiryu, to sai Allah ya kara masa ainihin batan nan kawai ya ta dimuwa cikin batan. Na'am.
حتى إذا رأوا ما يوعدون.
Har sai lokacin da suka ga irin abin da Allah ya musu alƙawari na azaba.
إما العذاب.
Wa imma Allah ya musu azaba kalkatalin, kuma Allah ya sa a kashe su.
وإما الساعة.
Ko kuma alkiyama ta zo ta same su bagatatan ba su shirya ba.
فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
To a lokacin kuma za su san man huwa sharru makanan, waye yafi sharri ga matsayi, wa adhafu jinda, waye baya da mataimaka, waye mataimakansa suke da rauni. Na'am.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Allah yana ƙara waɗanda suka shirya kuma sai ya ƙara masa wata shirya kuma da imani.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Sai ya ce wal baqiyatu salihatu, wato ayyuka na ƙwarai wanzazzu wanda mutum zai tafi lahira ya ba su, kai aiki na alkhairi ka mutu ka bari ana amfani da shi a nan duniya, khairun inda rabbika thawaban, shi yafi ainihin wato lada, samun lada a wajen Ubangijinka ko wa khairu marana, shine yafi kyawun abin da mutum zai koma zuwa gare shi kenan. Na'am.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Na'am. Afara'aita, shi Allah ya ce shin baka gani ba, afara'aita alladhi kafara bi ayatina, ba ga wanda ya kafirta da ayoyin mu ba, lamma tuliyat alaihi, lokacin da aka karanta masa ayoyin alqur'ani, misalul Asi bin Wa'il, kaman Asi dan Wa'il, qala wa qala, sai ya ce istihza'an, yana izgili, sai ya ce la utiyanna malan wa walada. Ba an ce in an tafi lahira ba abin nan, to kuni ko na je lahira Allah zai bani dukiya, Allah zai bani yaya, tunda na yi kuɗi a duniya ba zan yi talauci a lahira ba. Na'am.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Shine Allah yake ce masa atala al-gaiba, shin wato ya tsinkayi gaibu ne? Wannan magana domin sanin ilimin lahira abu ne wanda ya shafi gaibu, tunda ya ce shi tunda ya yi kuɗi a duniya in ya tafi lahira ma zai yi kuɗi, kuma Allah zai bashi aya ko a lahiran ma, wato kenan ya san gaibu, ya san abin da ke faruwa cikin a lahira kenan. Atala al-gaiba, shin wato ya ga gaibu ne? An sanar da shi ilimin gaibu ne? Amitta kaza inda rahmani ahada, ko ya riƙe wani alƙawari ne tsakaninsa da Allah mai rahama cewa in ya zo lahira Allah zai masa haka nan. Na'am. Allah ya ce a'a, ko ɗaya ba za mu bashi ba.
كلا. سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Sai Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu, na'muru bi katabi ma yaqulu, za mu umarci mala'iku su rubuta duk abin da yake faɗi. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu ƙara masa azaba kuma ƙarawa, in ji Allah.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Abin da ya sa shi girman kai hana shi bin Allah ɗin nan dukiya ne kawai da kuma ƴaƴa. Sai ya ce wa narisuhu ma yaqulu, za mu gaje masa duk abin da yake faɗi ɗin nan, wa ya'tina farda, ya zo wajen mu ya samu a filin alkiyama shi kadai ɗinsa. Na'am.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wattakadu, ai kafirai sun riki min dunillahi kuma bayan Allah alihatan, gumaka suna bauta musu, li yakunu lakum izza, domin su zan wato domin ya zan buwaya gare su, ya zan wato da wannan zan sun buwaya sun gagara. Ina. Allah ya ce ina, haka bai taba yiwuwa.
كلا. سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Sai ya ce sayakfuruna, da sun su kafirta, bi ibadatim, da ibadar su, wa yakununa alaihim didda, su zan makiya kuma gare su. Na'am.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم أزا.
Azza. Wato sanda ake karanta littafin Allah, ake karanta alqur'ani, wanda bai imani ba za ka ga wato idonsa ya ja, yana zabura, har wani ma na ce a bashi ya je ibige mai wa'azi. Kina Allah ke cewa alam tara, shin baka gani ba, anna arsalna shayatin, mu ne muke turo shaytanu, mu ne muke turo shaytanu alal kafirina, wato ga kafirai, ta uzzuhum an za su rinka wato iza su izawa, sai gan ana karanta alqur'ani sai ga shaytan ya shiga zuciyar kafiri yana saka masa waɗansu abubuwa, sannan ka wato kaga wato abin nan idonsa ya abin nan ya rikide ya zama jawur. Ta uzzuhum azza, suna zabur da su zaburarwa. Na'am.
فلا تعجل عليهم.
To in ka ga haka ka yi haƙuri, fala ta ajal alaihim, kar kai gaggawa a kansu. Na'am.
إنما نعد لهم عدا.
Innama na'uddu lahum adda, Allah ya ce muna kidan ya musu dare da rana, wato da numfashin su kidan yawa, numfashin da suke rayuwa da shi kirge yake, dare yau ya zo, rana ya zo, dare ya zo, rana, dare ya zo, abin nan rana ya zo ya wuce, can kuma ga dare ya zo, rana, dare. Allah ya ce duk a lissafe suke, numfashi da mutum ke yi a lissafe yake.
Suna nan Allah ya ce muna kidanya musu dare da rana da kuma numfashin su kidanyawa. Ko numfashi ɗayan ya fita ya tafi kenan, mutum ya yi asararsa kenan. Na'am.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Sai Allah ya ce wa azkurka ambata wa mutanen ka yawma nahshurul muttaqin, ranan da za mu tayar da waɗanda suka bi dokokin Allah, suka bi littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ila rahmani zuwa ga Allah mai rahama, mu tara mu tashe su wato zuwa ga Allah wafdan, wato suna tafiya cikin delegation ana girmama su. Na'am.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Sannan wani suqul mujrimina za mu sa a kori kafirai, ana kora su ila jahannama zuwa ga jahannama wurda, wato kaman dabbobi kishin ruwa ya kama su a kora su zuwa abin nan, zuwa kogi zan su je su sha ruwa, shine wurd bi ma'ana mashin arshana, suna tafiya da kishin ruwa. Na'am.
لا يملكون الشفاعة.
Ba su iya mallakan ceto ga kowa a lokacin. Lokacin ana cewa Shehu Tijjani zai cece mu, shi da Abdulkadir zai cece mu, ranar lahira zai zo da riga mai babban ajihu ya kwashe ɗan wazifa ya zuba ciki. Allah ya ce ina, kowa ta kansa yake yi. La yamlikuna shafa'ata, ba su iya mallakan ceto a wannan ranar, ba su iya ceton kowa a wannan ranar. Na'am.
إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Wanda za a cece shi kawai illa man ittakaza inda rahmani ahada, sai mutumin da ya riƙe alƙawari tsakaninsa da Allah, yayi kalmar shahada, ya tsaya wa littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah, shi ma sai Allah ya ba da izinin a cece shi.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu kafirai suka ce ittakaza rahmani walada, Ubangiji mai rahama yana da da, suka ce Isa dan Allah ne. Na'am.
وما ينبغي لقد جئتم شيئا إدا.
Sai Allah ya ce laqad haqiqa ji'tum shay'an idda, kun zo da abun wato shay'an idda, kun zo da abun ki munkaran aziman, kun zo da abin ki mai girma.
يكاد السماوات يتفطرن منه.
Wato sama ta kusa ta tsatsage ta zubo akan ƙasa saboda wannan mugun kalma da aka faɗi cewa Allah yana da ɗa. Sama kanta ta kusa ta tsatsage ta zubo akan ƙasa. Na'am.
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Watan shaqul ardu, ƙasa ta kusa ta tsatsage, wata kairu jibalu hadda, duwatsun duniya manya ɗin nan sun kusa ma su rugurguje su zama gari. Saboda me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
An da aulin rahmani walada, saboda sun ce Allah mai rahama yana da ɗa.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa ma yanbaghi lirrahmani, baya dacewa ga Allah mai rahama an yattaki da walada, a ce Allah yana da ɗa.
إن كل من في السماوات والأرض
Duk halitta da ke cikin sammai da ƙasa
إلا آتي الرحمن عبدا.
kowa zai zo wa Allah a filin alkiyama a matsayinsa na bawa ne. Allah baya da ɗa. Da Allah yana da ɗa kuma da an ce an da Allah yana da ɗa, kamar da aka ce Isa ɗan Allah ne, aka kashe, aka ce kuma an kashe shi, to kun ga da Allah ba zai ƙyale duniya ba. Ko kuwa ne? Ko a kama ɗan shugaban ƙasa ko ɗan gwamnan ku na state, ku kama shi ku kashe shi, kuma yana son sa ya ƙyale ku?
Ai ko ba
Ballantana ɗan shugaban ƙasa, ballantana ɗan Allah. Saboda haka da a ce ɗan Allah ne suka kama suka kashe, da Allah ya wajajjaka duniyan kawai. Saboda haka ba Allah baya da ɗa, kowa zai zo a filin alkiyama a matsayinsa na bawa ne kawai. Na'am.
لقد حصيهم وعدهم عدا.
Su masu cewa Allah yana da ɗa kuma wa laqad ahsahum, haƙiƙa Allah ya ƙididdige su, wato an ƙididdige su, wa addahum adda, Allah ya lissafa su, ya ƙidanye su ƙidanyawa. Wato
وكلهم آتي يوم القيامة فردا.
wa kulluhum, kowanne daga cikin su ati zai zo wa Allah yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, farda shi kadai ɗinsa, zai zo wa Allah tsirara, daga shi sai loɓa sai suma, babu kuɗi, babu dukiya, babu mulki, babu komai, haka zai zo wa Allah farda shi kadai ɗinsa. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Hakika waɗanda suka yi imani kuma fa suka yi aiki na ƙwarai, Allah mai rahama dai sanya musu ainihin soyayya tsakanin su, tsakanin mumini da mumini soyayya ce. In kaga mumini da mumini ana gaba, wallahi ba muminai ba ne, ko kuma ɗayansu ba muminin ba ne. Amma tsakanin mumini da mumini soyayya ce kawai. Innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda fima bainakum yatawaduna wa yatahabuna wa yuhibbuhum Allah ta'ala. Za ga suna nuna soyayya, suna nuna ainihin wato soyayya da ƴan uwansu, sai Allah madauki sarki kuma ya so su gaba ɗaya. Saboda haka in kaga mumini da mumini ana gaba, ko dai ɗayansu ba mumini ba, ko kuma dukkaninsu ba muminai ba ne. Na'am.
فإنما يسرناه بلسانك
Wannan littafin Alqur'ani mun sauƙaƙe shi da harcenka ya Muhammad,
لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
domin ka yi bishara da wannan littafin Alqur'ani ga masu ainihin bin Allah kamar yadda masu tsoron Allah, sannan kuma ka yi gargaɗi ga mutane masu ainihin wato gaddama cikin barna, masu gaddama, masu kutsawa cikin barna, cewa su daina su dawo ga hanyar Allah.
وكم هلكنا قبلهم من قرن.
Allah ya ce hakika wato sau da yawa, wa kam sau da yawa halakna mun halakar min qablihim gabanin su min qarni, wato karnoni mun halakar da al'ummomi a gabanin su. Na'am.
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Sai ya ce hal tuhissu minhum min ahadin, shin ka tada ɗaya daga cikin su, aw tasma'u lahum rizza, ko ka ji sautin su? Baka ji ba, baka gansu, baka tada su ba. Saboda.